Jarumar Kannywood Rahama Sadau ta ɓata wa kowa rai sanadiyyar fitar da wasu hotuna da ta yi inda ta jawo wata mummunar magana.
Ismail Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe daga kausar murya zuwa ga Rahama Sadau, jaruma a Kannywood. Ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na batanci ake koyi da ita. Don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin musulunci batanci, mu 'yan Kannywood ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta, in ba za su gaya mata gaskiya ba to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya, tunda tana tare da mu a sana'ar mu. Ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta, kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da 'yan Kaduna, ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi, duk wanda zai janyo addinin musulunci batanci, ya kamata su iya ɗaukar mataki da kansu 'yan Kaduna. Dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin musulunci, aka ragargaje gidansu, aka kore shi a garin ma ya bar garin. Dan haka in ta yi wannan abu ma iya 'yan Kano ta yi wa ba, ta yi wa dukkan musulmi ne gaba ɗaya. Sannan kuma ita batta da tunani, iyayenta ma ba su da tunani, tunda tana da kanne mace, wa zai je ya auri yar gidan wacce yar Allah wata rai ce wacce.
Abu ya yi tsanani inda wasu manyan jaruman Kannywood suka fara fitar da wasu maganganu kamar haka.
Ba kala ake kallo a yi aure, nagarta ake dubawa. Yana daga hakkin ɗanka a kanka, hakkin ɗanka ne a kanka, dole uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga hakkin ɗanki a kanki, dole ubansa ya zama mutumin kirki ne. Kar ki je ki ɗauko wani shashashan anguwa ya zama shine uban 'ya'yanki. Kar ka je ka ɗauko wata daƙiƙiyar anguwa ta zama uwar 'ya'yanka. Haka ne,